Masu kallon mu, barkamu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata. Shirin da ke zuwa muku a wannan YouTube channel namu mai albarka mai suna Farfajiyar Mata. Da Allah idan yau ka taɓa shigowa cikin channel namu na Farfajiyar Mata TV a YouTube channel, da Allah a daure a yi mana subscribing, a yi mana liking, a yi mana share, a yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. So shirin Farfajiyar Mata shiri ne da yake magana akan abubuwa waɗanda suka shafi mata, kai har ma da mazan baki ɗaya. Kusan dai irin gudunmawa da wannan shirin yake bayarwa game da abubuwa da suka shafi 'yan uwa mata, yadda ya kamata a ce sun zauna sun kula da kansu ciki da bai da abubuwa makamantan waɗannan. Wannan shine abin da shirin yake magana a koda yaushe. So yau za mu yi magana akan wani abu, za mu ce wani muhimmin abu. Kin san duk abin da za ka yi, ko a ce kowa ya kake tare da shi, ba ma mai gidanki kaɗai ba, ko da kuwa mutane ne haka, ana buƙatar dole sai kana da waɗansu abubuwa wanda za ka shiga ransu ka zauna daram. So za mu yi magana akan waɗansu abubuwa da ya kamata a ce idan kin yi su kuma kika riƙe su, so insha Allahu za ki shiga ran is okay ɗin naki yanda ya kamata. Ko da yaushe ba zai manta da ke ba. Ko da yaushe zai zama cewa kuna tare, ba kwa tare, yana gida, yana ofis, yana kasuwa, ya yi tafiya ne, yana gari ko baya gari, ko yana wata ƙasa ko yana wata jihar, ko a ina yake, zama cewa kina nan maƙale a cikin zuciyarsa, bai manta da ke ba. So akwai abubuwa waɗanda ya kamata a ce idan kika yi su, insha Allahu za ki zauna a cikin zuciyarsa ki maƙale. Abubuwan suna nan da yawa daga ciki. So amma za mu yi magana akan waɗansu daga ciki, ko mu ce wani daga ciki ko waɗansu, ya danganta da inda lokaci ya ba mu. Kada ku manta, idan yau kuka taɓa shigowa cikin shirin Farfajiyar Mata TV, a daure da Allah a yi mana subscribing, a yi mana liking, a yi mana share, a yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗora sabon abu za a sanar da ku kai tsaye, abin zai zo gare ku ba tare da wani ɓata lokaci ba. So kamar yadda muka faɗa, mun yi zancen abin da ya shafi waɗansu abubuwa wanda ko da ba kya wajen za ki yi su, ko da ba kya wajen in kika waɗannan abubuwan, mai gidanki zai dinga tunawa da ke a ko da yaushe. Za ki shiga cikin zuciyarsa ki zauna, yana jin wannan abun, ko wani ya ji mai irin wannan abun to ke zai ji. Mu yi magana akan abin da ya shafi ƙamshi. Aka ce ƙamshi ya danganta da irin turaruka ko turare ko turarukan da kike amfani da su. Ya zamana cewa kar ya zama cewa ba a son mace ta zauna tana amfani da turare, yau in ta yi amfani da wannan kalan, gobe ta yi amfani da wannan kalan, jibi ta yi amfani da wannan kalan, gata ta yi da wannan kalan. A'a, ya zamana cewa kin samu turare guda ɗaya wanda kike amfani da shi, ko kuma turaruka waɗanda kike amfani da su, ya zamana cewa kin haɗe su a waje ɗaya sun ba da wani ƙamshi na musamman. Kun san shi turare in kika haɗa wannan da wannan, kika haɗa wannan da wannan, to sai a rasa ma wane turare ne kike amfani da shi. To ya kamata a ce ƴan uwa mata muna da wannan dabarar da azanci. Ki haɗa turaruka irin waɗannan kala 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 kala, ki haɗe su a waje ɗaya, ki cakuɗe su su zama kala ɗaya, ki dinga amfani da wannan turaren. Yauwa, saboda haka sai a rasa wani irin ƙamshin ma turare kike yi ko da an ji. Idan kuma da turare guda ɗaya za ki dinga amfani, ki samu turare guda ɗaya wanda kike yin amfani da shi, wanda ko da yaushe wannan turaren shine turaren ki, kina amfani da shi. To in dai kina amfani da wannan turaren, mai gidanki ya haddace ƙamshin wannan turaren da kike amfani da shi, to insha Allahu ko baya tare da ke, duk inda ya shiga ya ji mai wannan ƙamshin turaren, kawai ke ce za ki faɗo masa a rai. Sai ya tuno ki. So waɗannan shine irin dabaru da ya kamata a ce ƴan uwa mata muna da su, muna da azanci a irin waɗannan abubuwa. So insha Allahu in dai kika samu, amma in kina amfani da turare wannan, yau kin yi amfani da kalar wannan, ya ƙare, gobe kin ɗauko kalan wancan, jibi kin kuma siyo kalan wancan, kin ga baki da turare takamaimai guda ɗaya wanda kike amfani da shi. Amma in ya zama kina da turare kala wanda kike amfani da shi guda ɗaya, wannan ƙanshin ko da yaushe idan ya ji to ya san ke ce a wajen. So saboda haka ko da baya tare da ke, baya gida, yana ofis ne, yana kasuwa ne, yana ina ne, ya yi tafiya ne, to insha Allahu wannan yana jin wannan ƙanshin sai kin faɗo masa a rai. A biyo mu a shiri na gaba saboda lokaci. Amma kafin mu sallama da ku, idan yau ka taɓa shigowa cikin channel ɗinmu na Farfajiyar Mata a YouTube, Da Allah a daure a mana subscribing, a mana liking, a mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna mana ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku a cikin da zarar mun ɗora kenan. In kuka biyo mu a cikin shiri na gaba kuma, kafin ma dai wannan, kamar yadda nake ta yawan faɗa, duk sanda kika yi subscribing a wannan channel namu na Farfajiyar Mata TV, in dai kin yi sau ɗaya to ya wadatar. In kika ce za ki ƙara yi, to wanda kika yi ne zai sauka. Yawwa, wannan shine. A biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin shi wa'yansu dabarun kuma wanda shi ma idan kika yi su za ki ƙara ɗamfaruwa a zuciyar mai gidanki ta hanyar wannan ƙamshi naki. Wannan mun faɗi ɗaya daga ciki ne, suna nan da yawa, mun faɗi kaɗan ne amma akwai su da yawa. Ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin sauran dabaru da azanci waɗanda idan kika yi su zai zama cewa kin shiga zuciyar tsoki ɗin, kin zauna daram, ko kuna tare ko ba kwa tare, kina nan ɗamfare a cikin zuciyarsa. Ku kasance da mu a cikin shiri na gaba. Muna godiya da kallon shirin Farfajiyar Mata. Sai kun ji mu a shiri na gaba.